Masu kallo, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu na Taskar Nishaɗi. Za ku ji yadda ake ci gaba da mayar da martani ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara akan maganganun da ya yi akan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Cikin martanin da ake yi wa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, jama'a da dama sun mayar da martaninsu akan wannan magana ta Dauda Kahutu Rarara. Da farko Baban Chinedu ya mayar da nasa martanin inda yake cewa tabbas maganganun Rarara akwai waɗanda ya gaskiya, akwai kuma inda ya tafka kuskure a cikinsu.
Haka ji shi ma da yana magana ya ce shi da yaran shi. To ani kuma kaga ba yaran shi ba ne, ka gani a gudun magana yake akan cewa da shi da yaran shi, wannan ra'ayin su ne kuma ra'ayin shi ne. Kuma yana da dama because yana da dama ya faɗi abin da yake zuciyar shi da abin da yana damun shi. Amma ni a irin nawa ra'ayin, akwai abubuwan da ya faɗa wanda yana ganin daidai ya faɗa, akwai kuma abin da yana cikin abubuwan da ya faɗa wanda ni a nawa ra'ayi na ganin ni guri na ba daidai ba ne. Irin abubuwan da suka yi mashi musamman wajen ƙarshe ƙarshen mulkin su, gaskiya akwai abubuwan da suka yi mashi wanda a tsakani da Allah ni kaina na san cewar ba yi mashi daidai ba. A to me, kamar yadda wannan maganganu gaskiya ne, ba a yi mashi daidai ba. Akwai abubuwa da yawa da aka yi mashi wajen ƙarshen, musamman wajen ƙarshen mulkin Janar Muhammadu Buhari, wanda in sun duba su mutanen da suke cikin gwamnatin, abubuwan da ya masu na alkhairi ya kamata ce sun duba bisa irin wayannan, ko da ya yi masu ko laifi a ce ya yi masu wani abu daban, ya kamata su duba alkhairan da ya yi masu, ya wato su manta da wani abu. Amma na ga ba su duba wannan ba, kuma ba su duba irin wannan alakan ba, su yi mashi abubuwa wanda ba daidai ba da yawa wajen ƙarshe. Shi kuma abin da ya kamata ya duba shine shi mai girma shugaban kasa bai ma san ana yi ba. Mai girma Janar Muhammadu Buhari a matsayin shi na shugaban kasa, akwai abubuwan da suke faruwa a mulkin shi wanda bai san ma ana yi ba. Duk rigiman da aka yi tsakanin mutanen gwamnatin Buhari da shi abokin sana'a na Rara, Buhari bai san ana yi ba. Abu na biyu, a cikin gwamnatin shi mai girma Janar Muhammadu Buhari, ai ƙwarai ne akwai matsaloli, akwai kurakurai da yawa wanda an samu, wanda wasu bayan ma an sauka, wasu kuma na cikin mulkin mun gani, wanda wasu daga cikinsu ba laifin shi ba ne, wanda shi kan shi abokina sani. Kamata ya ce mutanen da mai girma shugaban kasa, tsohon shugaban kasa ya yi aiki da su, wato akwai wa'inda gaba ɗaya abun da suka yi, wato sun yi ne na ra'ayin kansu, ba sun yi dan Najeriya ba. Misali, akwai abubuwa abu da kamar lokaci akwai sanda za ga misali a zuwa ce a kasa ta kasa yin albashi, sai a je a buga kuɗi. Irin wannan buga kuɗi ya kashe ƙasar nan, ya kashe mutuncin ƙasar nan, ya kashe darajar mutuncin ƙasar nan. A je a buga kuɗi, kuma bugu kuɗin ma suna buga yana albashin ne, wala nan abun da suna bugawa suna yi ne abun da suke gani cewar su suna gani ra'ayin kansu ne. Shi kuma shugaban kasa yana ba su dama ne suna yin abubuwa wanda yake ganin za su kawo ma kasa ci gaba.
A nasa ɓangaren King Indara ya faɗi nasa albarkacin bakin inda yake cewa kamata ya tara mutane irinsa ya gaya musu wannan magana, inda har yake cewa ya fi Rarara ƙwaƙwalwa, ya fi Rarara tunani da sauransu.
Wallahi aikin da na yi wa APC, wallahi Dauda Kahutu Rarara bai ba. Na rantse da Allah na fi Rarara ƙwaƙwalwa. Wallahi na fi Rarara experience. Wallahi na fi Rarara talent. Wallahi na fi Rarara nasibi. Dan ni ban taɓa ci da ƙarya ba. Kuma ba na fim, ba na waƙa, ba na comedy. Daraja ce Allah ya zubo ta daga sama, dumu-dumu take da ni. To mu kafin kai dumu-dumu da Buhari, ni sarki da na yafe ma jiya na fasa. Billahi azim la ilaha illa huwa, Rarara baka isa ka ce Buhari bai abin da ya dace ba, tunda har yanzu a budget ɗin Janar Muhammadu Buhari Najeriya take. Sannan Muhammadu Buhari da ya sauka a nawa ya ban mai? Sannan Muhammadu Buhari da ya sauka a nawa ya bar shinkafa? Yanzu da Tinubu ya hau a nawa shinkafa take, a nawa mai kawai yake? Ya ga abu a zahiri za ka mai da mutane mahaukata, ka mai da mu comedian, ka fito ka sare mahaukata yan uwanka, ka dinga faɗar abubuwan da ba su da kan gado. Saboda kawai mun firgita ka, mun hana ka challenge, mun hana yara kuma su challenge, sai ka fito ka dabarbarce. To wallahi yanzu ka fara dabarbarcewa. Mu ne za mu yi dumu-dumu da kai ɗin kafin kai dumu-dumu da iyayen gidan namu da kakannin namu da kace da waye da waye da waye.
Da halaccin da 'yan arewa suka yi maka, Dauda Kahutu Rarara, kai kake fitowa yau kake cewa za ka yi dumu-dumu da su. Kuma a bayananka da kanka kake cewa baka isa ka shiga Villa direct ba. Wallahi ka faɗa yanzu, ka faɗa ka ce baka isa ka shiga Villa ba sai ka bi wasu hanyoyi, amma a da fa tafiya kake direct. Sana yi representative ɗinsu, sai kuma na ji wani abu daban inda kake maganar tsohon shugaban ƙasar Najeriya bai abun da ya dace ba, amma ka manta a shekara 7n Buhari ka ce inda a son ranka ne kana so a bawa Buhari wata shekara 5 ya ɗora a bakwan da ya yi saboda ayyukan da ya tuntsuro wa arewa. Ka ce amma fa kai a son ranka, baka ce dole sai an yi haka ba. Na farko kenan. Na biyu, ka yi waƙa ta ayyukan Buhari guda 100 wanda ba wani ɗan siyasa ba ne ya baka ko sisinsa ba. Masoyan Janar Muhammadu Buhari ne suka haɗa maka naira dubu dubu, ka faɗi ayyukan Buhari a wannan waƙa, ka lissafa su. Akwai maganar makarantu, sojoji, harkar da ya shafi gona, abin da ya shafi kiwo, abin da ya shafi tsaro da sauran abubuwa. Sai da ka lissafa abubuwa guda 100 cif wanda masoyan Janar Muhammadu Buhari suka haɗa maka naira dubu dubu kai wannan waƙa. Amma yau Rarara, saboda kai butuli ne, kai kake zagin mai girma shugaban ƙasar Najeriya na da, wanda kake tafiya gidansa ba tare da ka yi tafinta ba. Tun da ka zo ka ce mai Tinubu, muka yi Tinubu, baka isa ka ce yau ka ga Tinubu kai da shi ba, balle ka faɗi motion ɗaya wanda kake so a taimaki arewa ba. Wallahi in ka ce ka yi ƙarya kake. Sannan na rantse da wanda ya yi ka ya yi ni, ni sarki, wallahi aikin da na yi wa APC, wallahi na fi ka aiki.
Za mu kammala da martanin babban malami a fannin midiya, Farfesa Abdalla Uba Adamu, inda ya ce tabbas Rarara ya saba yin haka. A baya ma ya yi wa wasu da dama, yanzu kuma nan gaba ana sa ran zai iya yi wa Gwarzo da sauransu.
To kusan duk abin da yake faɗa a cikin waƙoƙin nasa za ga yana zagin wani na baya ne wanda da shugabansa ne ko kuma ubangidansa ne, aka biya shi kuɗi aka ce ya ci mutuncinsa, sai ya ci mutuncinsa. Shi kaɗai ne a cikin mawaƙa da yake da wannan salon tun daga kan Shekarau ya fara har zuwa Kwankwaso. Kuma ina gaya maka tabbas sai yawa Abdullahi T. Gwarzo, sai kuma ya yi wa Bola Tinubu. Tabbas ai kuɗi aka bashi aka ce ina son ka wanke wani, ina son ka ci mutuncin wani. A duk sauran mawaƙan da suke ake nazari a kansu babu wanda ya abin da Rarara ya yi. Kar ka manta fa, in ka duba lafazin waƙoƙinsa ba wai waƙoƙi ba ne na jan hankali ga al'umma, ba kuma waƙoƙi ba ne na ilmantarwa, waƙoƙi ne na zambo. Abin da ya fi ƙarfi a kai kenan. Kuma abin takaicin shine ba wai shine yake zama ake ƙirƙirar zambon nan ba, a'a, kuɗi ake biyan sa ya yi zambo don ya zagi wayansu, kuma 'yan Kano ne suke masa wannan. To magana da ya akan Buhari ai ba yau ya fara ba. Akwai wata waƙa da ya yi matsalar tsaro, a ciki nan ma ya caccaki gwamnatin Buhari. Saboda haka ya fara tun tun tun. To wannan halinsa ne. In dai ka duba waƙoƙinsa, na duba waƙoƙinsa sun kai wajen kusan 82. To kusan duk abin da yake faɗa a cikin waƙoƙin nasa za ga yana zagin wani na baya ne wanda da shugabansa ne ko kuma ubangidansa ne, aka biya shi kuɗi aka ce ya ci mutuncinsa, sai ya ci mutuncinsa. Shi kaɗai ne a cikin mawaƙa da yake da wannan salon tun daga kan Shekarau ya fara har zuwa Kwankwaso. Kuma ina gaya maka tabbas sai yawa Abdullahi T. Gwarzo, sai kuma ya yi wa Bola Tinubu. Tabbas, saboda wato tsari ne da yake yi tun da ya fara daga kan Shekarau, ya zo kan a Kwankwaso, ya zo kan Ganduje, yanzu ya zo kan Buhari. To dole sai ya caccaki Abdullahi T. Gwarzo, sai ya kuma caccaki shi wannan Tinubun da suke tare.
To a matsayin ka na wanda kake nazari akan irin wannan waƙoƙin, za a iya cewa mawaƙi Rarara kusan shine yake da irin wannan salo, ko kuma akwai mawaƙa da suke da irin wannan salo ko da ba nan Najeriya ba? Akwai, za a iya cewa abin da yake yi din yana cikin wani genre na waƙa ne, ko kuma wani irin yanayin waƙoƙi, tunda ku ne kuke nazarin waƙoƙi a duniya?
Eh, wannan wani rukuni ne na waƙa a nazarce a turanci da ake kira dissing ko kuma invective. Za ka ga mawaƙan hip hop da rap su suka fi yin wannan. Wannan ya fito ya yi rap ya zagi wancan, wannan ya fito ya yi rap ya zagi wancan. Amma ko mu a nan a gargajiyancen ma ai ba shi ya fara zagin mutane ba waƙa. Mawaƙan gargajiya da yawa duk sun yi irin wannan gagara ba dauji ma duk zage-zage ne a ciki. So da yawa sun yi waƙoƙin Ɗan Kwairo, akwai inda suka dinga kwatanta Malam Aminu Kano da kamar biri da duk dai sauransu. To ba su kaɗai ba, ba shi ne na farko ba, dama can ana yi.
Kuma abin da shi wannan salon adabin ya gada kenan, a yi ƙalubale, a yi zambo, a yi abin da na mutane. But akasari abin da aka fi suna a Turai, su sun fi kalubalantar juna ne, wannan ya nuna ya fi wani gwaninta, amma ba sa kalubalantar shugabanninsu su zazzage su, su ci musu mutunci kamar yadda Rarara yake yi. Duk ba a yin wannan.
To, mafi akasari wayanda zaka ga bayan ya ci moriyarsu ya musu habaici a waƙa yake yi. To amma shugaban Muhammadu Buhari shi nashi salon sai zo daban, wanda ba a waƙance, duk da ka faɗa akwai wata waƙa da ya masa, amma kamar wannan da aka gani a taron manema labarai yayi inda ya yi suka ga gwamnatin tasa, kana ganin kamar wani salo ne nasa daban kuma da ya shigo da shi, maimakon a ce yanda yake wa shauran a baya a waƙa kuma su ma shi ma masa a waƙa din?
Eh to, zaka iya cewa wato wani irin girmamawar wada ce, cewa da yana girmama Buharin da har zai zo ya faɗa ya yi press conference ba tare da ya ci masa mutunci ba. Amma a waƙar matsalar tsaro ya ci masa mutunci. Duk wanda ya saurari wannan waƙar tana nan kuma a babbaje, ya ci masa mutunci. Saboda haka so yake nuna cewa shi kamar daban yake da sauran mawaƙan, zai iya fito da wani abu na sabon salo na nuna gwaninta ko bajinta ko kuma ilimi, wanda kuma duk abin in ka karanta abun nasa ko ka saurara wajen minti 45 da ya yi yana yi, za ka ga cewa to akwai matsaloli da yawa na fuskantar ya rayuwa take, ya shugabanci yake, ya gwamnati take.
Akwai wani rubutu da ka taɓa yi kwanaki a shafin sada zumunta na Facebook game da shi waƙoƙin Rarara da tarihin yadda ya taso da waƙoƙinsa, inda haka ke nuna kaman ya samo asali ne wa'inda shi wa'in waƙoƙin da yake yi mafi akasari duk da biyan su ake yi, a kamar mutanen da suke biyan su waƙoƙin ko kuma mutanen Kano su ne suka bashi goyon bayan har yake irin wannan waƙoƙin. Yaya ka kalli abin?
Eh to, kamar yadda na ce, babu wata waƙa da Rarara ya yi inda ya zage mutumin Kano wanda ba ɗan Kano ne ya bashi kuɗin ba, babu. Kuma a cikin waƙar shi yana faɗa ai. Yana faɗa ya ce ga wane ne ya ba da kuɗin ya ce ai. Yanzu kamar waƙar ta ƙarshe da ya yi, Bola ya kada abun nan, me sunanta ne?
Tinubu ya kada tsula?
Tinubu ya kada tsula. Ai ya faɗa ya ce na fi Junior Allah ya saka. Saboda haka idan ka saurari waƙoƙin zaka ji sunayen wanda suke bashi kuɗin yayi. Saboda haka 'yan Kano ne suke cin mutuncin 'yan Kano ta hanyar Rarara. Kuma mu 'yan Kano muke sauraron waƙoƙinsa, muke ɗaukaka su a matsayin gwaninta. Wannan ya nuna ƙarara ɓacin siyasar Kano yadda ta dagargaje ta lalace. Kuma shugabannin siyasar 'yan Kano su suka janyo wannan, saboda su suke buɗe baki suke zage-zagen juna, suke afkawa juna. To wannan zage-zagen har ya zamanto cewa ma ga kuɗi don Allah je ka zagan mun wani, a zage shi, a zo a saka a social media ita ta yi, ana jin daɗi, ana cin mutuncin Kano, ana gargaza. Saboda babu wani wanda zai zo in ka ɗauka alien, irin baƙuwar halitta daga wata duniya ya zo yana kallon siyasa iri-iri, to tabbas ba zai so siyasar Kano ba, saboda a lalace take.
Idan aka kalli jawabanka za a iya cewa kenan Rarara ta wani ɓangaren ba shi da laifi, duk da shi kamar za a iya cewa sana'a yake na neman kuɗi sa shi kuma yake yi.
Kwarai, ba za ka ga laifinsa ba tabbas. Ai kuɗi aka bashi aka ce ina son ka wanke wani, ina son ka ci mutuncin wani. A binciken da na yi, waƙar Malam Ya Ci Kuɗin Makamai bai niyyar yin ta ba. Wani ne babba ya kira shi ya ce da shi yana son ya yi waƙar Malam Ya Ci Kuɗin Makamai. Shi sa a cikin waƙar ba za ka ji ya faɗi sunan wanda ya ɗauki nauyin waƙar ba, babu. Amma wani ne ya kira shi, ni ina da wannan bayanan, wani ne ya kira shi ya ce da shi yana son a ci mutuncin Shekarau, to shi ne ya yi wannan waƙar. Saboda haka mu muke ba shi kuɗin, mu muke cewa ya ci mutuncin mutane, mu muke sauraron waƙoƙi, mu muke cewa ya iya a 'yan Kano.
Masu kallo, mu haɗa a shirinmu na gaba domin jin wasu abubuwan da suka shafi nishaɗi, kama daga masana'antar fina-finai ta Kannywood, kafafen sada zumunta na zamani kamar su Twitter, Instagram, Facebook, TikTok da sauransu.